Ɗaura wannan ba taɗafifi ba ne? Nawa ne suke ba wa ɓarawo sa'a su ba mai kaya sa'a? Nawa ne suke ba wa ɗan damfara sa'a su ba mai kuɗi sa'a? Kuma duk mahaddatan Qur'ani kuma suna karanta wailul lil mudaffifina. Shi yasa tun a farko na ce muku malamai sun ce, kamar yadda za mu karanta, taɗafifi ba kawai a kasuwar awo ko gwaji ba ne, a ko ina. Mafi munin taɗafifi shine alaramman da ya haddace wailul lil mudaffifina kuma a same shi yana wasa da Qur'ani. Zai rubuta Qur'ani ya bayar, ya ce a je a wanke a ruwan kwata, kwatar mai ɗoyi mai gudu, dan ya cutar da wani. Zai ba da laƙanin da za a je a cakuɗa Qur'ani a karanta yadda aka ga dama, ko a rubuta Qur'ani da jini, ko a yi laya da Qur'ani a je a buɗe bakin gawa a danna mata, kuma a sa zare da allura a ɗinke in ana so a rufe wani magana kar ta tashi. Wannan yana daga cikin mafi munin halin da muke ciki, wanda da wannan kaɗai in ka gwada zaka gane Allah Maɗaukakin sarki yana da hikima da ya sahabbai a zamanin Annabi, dan su ya san masu jin magana ne, da an ce su bari suke bari. Mu kuma da ya kawo mu yanzu Allah ya sani. Amma zaka samu wani mara albarka a yanzu yana ganin sahabbai ba su yi daidai ba, shi shine mai daidai. Sahabbai ba su iya ba, shi shine ya iya. Sahabbai ba su yi wa Annabi abin da ya kamata ba, shi yau shi yake wa Annabi abin da ya kamata. Sahabbai makiya Annabi ne, yau shi shine masoyi. Kaga wannan wani irin tabewa ce da asara. Yanzu kana so ka ce Allah Maɗaukakin sarki bai san mutanen da suka dace su rayu da Annabi ba, kai ka sani. Da haka yanzu Allah ya yi kuskure a nasa lissafin, ya ɗau bara gurbi ya haɗa su da Annabi, kai kuma original mai kyau an kawo ka zamanin ƙarshen duniya. Ƙarya ku kake yi, Allah ba zai yi haka ba. Yasa na sha gaya mana wani daga cikin tabi'ai, yaro ne bai riski Annabi ba, ya riski sahabbai. Sahabbai wata rana sun zauna suna hira, suke ba da labaran yaƙe-yaƙen da suka yi da Annabi. Sai suke ba da labari a wata rana da wutar yaƙi ta wutar yaƙi, duk suka gudu suka ba Annabi. Sai ce ka ai ni ko da ni ne nan, ai da ba zan gudu ba. Ɗaya daga cikin sahabbai ce yi mana shiru, da kana nan kai ba ma guje ne ma kai kana cikin wanda za su yaƙe shi. Da haka Allah ya san imanin ka nauyinsa bai kai ka kai wannan lokacin ba, yanzu ya kamata ka zo, sai aka barka ka zo a yau. Ba kwa ganin misali idan mace tana da ciki, idan lokacin haihuwarta bai ba aka samu wata matsala za a haihu, ana haihuwa lafiya? Zai wahala ɗan ya zo da rai ko ita uwar ta samu lafiya. Saboda me? Saboda an saba lokaci. To kowane abu da Allah ya aje masa lokaci, lokacinsa shi ya dace da shi. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada, kullu shay'in indahu bimiqdar. Haka komai Allah ya sa masa lokaci, kuma lokacin nan shi ya dace da shi. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce wannan sura tana sauka fa ahsanul kaila ba'da zalika, take sahabbai suka gyara kwanan awan su, suka gyara magwajin su, yana nufin mutanen Madina. Qala al-Farra, Imam al-Farra ya ce fahum min awfan nasi kailan ila yawmihim haza. Kuma ka sani mutanen Madina har kawo yau, zamanin Imam al-Farra ya ce har kawo yau kusan a ƙarni na uku, sama da shekara 300 ko fiye da haka da faruwar abin, ya ce har yau a duniyar musulunci ba inda aka kai su kyawun awo, ba inda aka kai su kyawun mudu. Sabanin mu ƙasashen mu, in an samu wani shugaba mai son a gyara, da ya zo in yi far ya tsorata marasa gaskiya, da sun gyara, Allah Allah da ya wuce kuma an canja. Wasu sahabbai ba mutum suke tsoro ba, Allah suke tsoro. Idan dan Allah kake abu, kowa ne yana nan ko baya nan zaka yi. Amma idan dan wane kake yi, to da zarar wanan baya nan sai ka canja. Su sahabbai dan Allah suke yi. Shi yasa duk inda Allah zai musu yabo sai ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Lil fuqara al muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Suna yi ne dan neman yardar Allah. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Dan Allah suke. Wannan kadai ya ishi sahabbai. Kai yanzu kai kake cewa dan Allah kake yi, Allah ku shi ya san me yi dan shi. Amma su ku sahabbai Allah ne yake ba da shaida dan ni suke yi. To ina da haɗi. Shi yasa Hassan al-Basri ya ce ko da wannan sun sha kwana, sun yi gaba.
Kai yanzu kai ne kake tutiyar kana son annabi, wanda kuma ta yi gaske ne, ta yi ƙarya ne. In ka bi sunnarsa da gaske ne, wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. In ka saba wa sunnarsa, ƙarya kake yi. Da'awa ce wadda awi ma lam takun bayyinatun fa abna'uha adiya'u. Kowa zai iya cewa kaza, amma hujja da dalili su suke tabbatar da kaza. Wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la taqiru lahu bi dhaka. Kowa zai iya cewa na Laila ne, amma Laila ta san nata. Zaka iya tutiyar kai na annabi ne, ta yi gaske ne, ta yi ƙarya ne, amma su sahabbai Allah ya yadda su ɗin na annabin ne. Wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Duk abin da suke yi don taimakon Allah ne da taimakon manzansa, kuma Allah ya ce waɗannan da kuke gani su ne masu gaskiya. Duk wanda bai bi tafarki irin nasu ba, sunansa me? Maƙaryaci a da'awar san annabi. Zikirinka daban da na sahabbai, wallahi ƙarya kake, da'awar san annabi kake, amma wallahi ba san annabi kake ba. Salatinka daban da na sahabbai, wallahi da'awar san annabi kake, ƙarya kake, ba annabi kake so ba. Sallarka daban da sahabbai, wallahi ƙarya kake, da'awar san annabi kake, ba wai annabi kake so ba. Allah ya ce ulaika alladhina hada Allahu fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su Allah ya shirya, da shiryar su za ku koyi. Wallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wa alamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana ulaika humur rashidun. Kuma sai Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun hakim. Duk yawan sallarka baka isa ka kamo Abubakar ba. Ya Abubakar, in akwai dan autan sahabbai, wallahi duk sallarka ba za ka kamo shi ba. Saboda sha'anin ba sallah bace, sha'anin ba azumi ba ne, sha'anin ba halwa bace, sha'anin ba dogon carbi ba ne, zaɓin Allah ne. In Allah ya zaɓe ka, magana ta ƙare. Inda dogon carbi ne, ga ya mana carbin Abubakar mai nawa ne? A Kano ba shehi mai carbi miliyan. Gaya mana carbin Abubakar na kuli-kuli ne ko na barkono ne? A Kano babu mai carbin kuli-kuli? Duk maganar ba carbi bace ba, maganar imani ne na gaskiya da kuma aiki na ƙwarai bisa ga dacewa da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Imam al-Farra ya ce tun daga wannan rana har zuwa yau ba ko wanda ya kai su kyan magwaji, ba wanda ya kai su kyan ma'auni. Wata ruwayar daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce iya awwalu suratin nazalat ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sa'ata nazala al-Madina. Wannan sura ita ce surar farko da ta sauka ga annabi isarsa Madina ba da dadewa ba. Wa kana hadha fihim kanu idha sharaw istawfu bil kayli kaylan ila yau istawfu bil kayli rajihin fa idza ba'u bakhasu al mikyala wal mizana. Ibn Abbas ya ce wa kana hadha fihim, kuma wannan matsalar ta tauye ma'auni da magwaji akwai ta ne a cikin su lokacin. Kanu sun kasance idza ishtarau, in za su siya, istawfau sai su nemi su cika bikailin rajihin da ma'auni cikakke. Fa idza ba'u, in ba za su siyar wa wani, bakhasu al-mikyal wal mizan, sai su tauye magwaji, su tauye ma'auni. Falamma nazalat hadhihi sura, Ibn Abbas ya ce yayin da wannan sura ta sauka, in hau sai suka hanu. Fahum awfan nasi kailan ila yawmihim haza. Shi ma Ibn Abbas ya ce su suka fi cikar ma'auni akan dukkan sauran mutane har zuwa ranar da muke baku wannan labari. Wa qala qaumun, Imam al-Qurtubi ya ce wasu malaman sun ce nazala fi rajulin, ayat ta sauka ne ko surar ta sauka ne game da wani mutum yu'raf, wanda aka fi sanin sa bi Abi Juhainata. Abi Juhaina sunansa, wasmuhu ko alkunyasa, wasmuhu Amru, sunansa na gaskiya kuma shine Amru. Kana lahu sa'ani, shi mai sana'ar awo ne, to yana da ma'auni biyu, kwanan awo biyu, babba da ƙarami, na bogaji da normal kwano. Idan ka kawo masa zai siya, sai ya auna da na bogaji, amma in kai ka zo zaka siya, sai ya aunar maka da ƙaramin kwano. An gane ko? Ya akhuzu bi ahadihima wa yu'ti bil akhari. In shi zai siya, ga kwanan da zai auna da shi, in shi zai siyar, ga kwanan da zai auna maka da shi. Qalahu Abu Huraira, wannan magana Abu Huraira ya faɗe ta. Wannan duk ƙarƙashin matsala ta farko da Imam Al-Qurtubi ya ce akwai matsaloli guda huɗu a ƙarƙashin ayoyin.
Mas'ala ta biyu, kalmar wailu ya ce shiddatu azabin fil akhirati, tsananin azaba ne a lahira. Yace wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce innahu wadin fi jahannama, wani kwari ne a cikin wutar jahannama, yasilu fihi sadidu ahli nari, silkami, jan silkami, ma'ana ruwan gyambo mai haɗe da jini na 'yan wuta, a nan yake tattaruwa. To kuma hikimar tara shi, in suka nemi ruwa za su sha, in kishirwa ta kishirwa sai a ba su wannan. Wa yusqa bima'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusiqu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit min wara'ihi azabun ghalis. To hikimar Allah kenan ta tara irin wannan mugunyar ruwa na ciwo, na diwa, na raunin 'yan wuta. An gane ko? Allah ya tsare mu. Imam al-Qurtubi ya ce wa qala akharuna, wasu malaman sun ce at-tadfifu fil kayli wal wazni, shi tadfifi yana shiga magwaji, yana shiga ma'auni, wal wudu yana shiga alwala, was salati yana shiga sallah. An gane ko? Sai ce wal hadisi, kai har yana shiga cikin maganganun yau da gobe. Sai ce wa fil muwadda, ya zo cikin muwadda ta Imam Malik, qala Malik, Imam Malik ya ce wa yuqalu li kulli shay'in wafa'un wa tadfifu, kowane abu ana cewa an cika shi, kuma ana cewa an tauye shi. Da haka cikawa tana shiga komai, kuma tana tauyewa ita ma kuma tana shiga komai. Sai ce wa rawa an Salimin ibn Abil Ja'ad, Imam Malik ya rawaito daga Salim dan Abil Ja'ad kale ya ce as-salatu bi mikyal, sallah ma tana da magwajinta da ma'auninta, faman awfa lahu, wanda ya cika, wa man tadaffafa faqad alimtum ma qala Allahu azza wa jalla, wanda ya cika, cikawa ta tabbata gare shi, wanda ko ya tauye, bai kun san me Allah madaukakin sarki ya faɗa ga masu tauyewa. Shi yasa ma a nan sai Allah bai ce ba wailul lil mudaffifi alkaila wal mizana, kawai sai ce wailul lil mudaffifina, azaba ga duk masu tauyewa. Tauye sallah ce ta shiga, tauye azumi ne ya shiga, tauye ilimi ne ya shiga, tauye amana ce ta shiga, tauye ma'auni, magwaji, duk sun shiga. Ina fata an gani. Domin da tauyewar iya ta kwano ko ta awo ake nufi, to sai a faɗi kwanon ko awa, sai a ce wailul lil mudaffifi alkaila wal mizan, amma sai aka ce wailul lil mudaffifi, wat tadfifu yadkhulu fi kulli shay. Mas'ala ta huɗu, mun tsallake ta uku. Imam Al-Qurtubi ya ce al-mudaffaf huwa allazi, ko al-mudaffif huwa allazi yukhsiru fil kayl wal wazn. Mai tauyewa shine wanda yake rage abin awo ko abin gwaji, wala yufi, baya cikawa, hasba ma bayyanahu, kamar yadda muka bayyana. Sai ce rawa Ibn al-Qasim ammani Abdurrahman ibn al-Qasim, almajiri Imam Malik, Allah ji kansu da rahama, ya rawaito daga malaminsa Imam Malik, Imam Darul Hijra, annahu, cewa Imam Malik qara'a wailul lil mutaffifina. Wata rana Imam Malik ya karanta wailul lil mutaffifina, fa qala, sai ce la tutaffaf, la tutaffif wa la takhlub, kada ka tauye sannan kuma kada ka sinke, walakin arsil wa subba alaihi sabban. Idan zaka auna wa mutum, ka saki hannunka, ka zuba masa zubawa.